Kai tsaye ya haye gado ya rubda ciki, har yanzu ya kasa daina mamakin abin da Sadiq abokinsa ya masa. A hankali ya tashi tare da buɗe firij, ya ga wayan babu komi a ciki. Hankalinsa a tashe ya hau dube-dube tare da tunani iri-iri. Daga ƙarshe dai ya ce, ko dai Daddy ya shigo masa ɗaki ne? Sai kuma ya ce, ko ma me, duk laifinsa ne da ba zai kulle ɗaki da key ba yake fita haka. Yana cikin tunani sai ga sallaman Mommy da Daddy sun shigo har bedroom ɗin. Yana tsaye a gaban firij ɗin, hannunsa na kan murfi ya sunkuyar da kai. Ɗago da kan da zai suka yi ido biyu da su. Cikin kakkausan murya Mommy ta ce, "Abu Basir, kana nufin sakayar da za ka yi mana kenan?" Idanun Abi ya yi jazir, hawaye suka fara zubowa a saman kumatunsa. Ya durƙusa a gurin, sam ya kasa ba su amsa sai gunjin kuka da yake, saboda shi kansa ya mance shekararsa nawa yana shan giya, amma yana shan ta ne a cikin nishaɗi ko kuma idan ransa ya ɓaci. Ba wai kowane lokaci yake sha ba. Duk wannan tunanin a zuciyarsa yake. Daga Mommy har Daddy haushinsa suke ji sosai. Ya ɗago jajayen idanunsa zai magana, Mommy ta matsa inda yake ta wanka masa mari tana mayar da numfashi. Daddy yana tsaye ya rasa me zai yi, kawai ya faɗi a gurin yana kuka. Abi ya zaro idanu saboda ganin iyayensa suna zubar da hawaye a kansa. Sosai ya shiga damuwa da tashin hankali. Mommy tana kuka tana cewa, "Daddy, ka daina kuka, tashi mu je." Abi da bakinsa yake karkarwa ya ce, "Mommy, please." Ya magana jikinsa na karkarwa. Cikin zafin nama ta ture shi tare da riƙe hannun Daddy suka fice. Shi kansa Daddy kuka yake yi. Bayan fitowarsu ne ya ɗaura hannu a ka yana ta kuka sosai. Tunda yake a duniya bai taɓa ganin ɓacin ran iyayensa ba sai yau. Shi yasa ya shiga damuwa sosai. Jikinsa na rawa ya miƙe ya fara tafiya, da ƙyar ya iya buɗe ƙofa. Kai tsaye part ɗin su Mommy ya wuce. Ko da ya tura ƙofa ya ɗauka kamar koyaushe ne da take buɗe, amma akasin haka ya samu. Cikin tashin hankali yake bubbugawa suna ji amma suka ƙi buɗe masa, ya zube a gurin yana kuka. Maganar Sadiq da ya jiyo a kansa ne ya sa shi juyo da kansa cikin wani yanayi yana kallon Sadiq. Sadiq ya ce, "Mutumina, lafiya?" Kamar mai jira ya miƙe tsaye tare da cakumo wuyar rigarsa ya fara kai masa duka. Tuni hankalin ma'aikatan gidan ya yo kansu. Cikin sauri direba ya kira namban Daddy, shiru a kashe. Ya gwada ta Mommy, sai gashi ta shiga. Bakin direba na rawa ya ce, "Hajiya, ku fito, za a yi kisan kai. Da Basiru da Sadiku, billahi lazi abin ya ƙazanta." Da gudu Mommy ta iso ta buɗe ƙofar. Hankali a tashe, ganin su ta yi har yanzu faɗan suke ba a daina ba yasa ta sake kiran Daddy da shi ma yake shirin fitowa yanzu. Da sauri ya ƙaraso yana raba su cikin ɓacin rai. Da yake Sadiq ya fi shi iya siyasa, daman shi babu ruwansa. Yana ganin Daddy ya durƙusa ya gaishe shi kamar inda ya saba. Daddy ya amsa tare da cewa, "Me ya haɗa ku?" Sadiq ya ce, "Daddy, tsokanarsa na yi, wasa fa ne." Abi na hararsa. Daddy ya ce, "To tunda baya son wasan a daina shi." Sadiq ya amsa da, "To Daddy." Daddy ya ce su shiga ciki, suka shiga. Shi dai Sadiq ransa fes, banda Abi da ya miƙe saman kujerar mai zaman mutum uku yana mayar da numfashi. Mommy ce ta kawo masa abinci ya ci sannan ya ce zai wuce. Mommy ta ce ya gaishe da mominsa za su yi waya. Tunda Abi ya kwanta a saman kujera bacci ya ɗauke sa har Daddy ya yi wanka ya ci abinci. Ya fice bai tashi ba sai can da rana ta yi sosai ya farka. Tashi ya zaune tare da juyar da kansa ya ga wayan a falon babu kowa. Tashi ya zaune ya kunna TV, kwata-kwata hankalinsa baya kan TV ɗin, kawai so yake ya rarrashi iyayensa. Ya miƙe jiki duk babu ƙwari ya nufi kicin ko zai samu Momi a can. Indo kawai ya samu a kicin ɗin. Momi tana zaune a kicin ɗin, Momi tana zaune a bedroom ɗinta. Kai tsaye wuce can, tana zaune tana faman kuka. A haka ya same ta, zara idanu ya tare da cewa, "Haba Momi, dan Allah ki taimake ni, ke da Daddy ku yafe min, wallahi ba zan sake ba." Yayi magana yana durƙushe a gurin yana riƙe ƙafafunta. Share hawaye ta yi kafin ta ce, "Abu Basir, sosai yanzu na tabbatar da duk rashin mutuncin da kake, ashe shaye-shaye kake yi." "A'a Momi, iya giya ne fa." Ta watsa masa tsakuwa tana cewa, "Ko ma me, amma dai ka san haramun ne ko? Babbar damuwa ma Allah ya sa kar ciwon daɗin ka ya tashi." Sosai jikinsa ya sanyi ya ce, "Momi, na rantse ba zan sake ba, don Allah ki taya ni bawa Daddy haƙuri." Momi ta ce, "Ka tabbatar ka daina?" Ya kaɗa kai tare da cewa, "Na daina Momi." Ta jinjina kai tana shafa sumar kansa ta ce, "Allah ya maka albarka ya sa ka daina har cikin zuciyarka." Ya amsa da amin. Abinci ta zuba masa ya ci hani'an sannan ya kora da ruwan juice mai sanyi. Washe gari shirye-shiryen biki ya kankama saboda sauran kwana 3. Tun yau aka shigo da buhuhunan fulawa uku. Daddy ya ce zai bayar da aikatau, dangin Momi suka ce ya ba su. Ai kuwa a take a gurin ya ba su kuɗinsu.
Duk wani abubuwan da za a yi cincin da dublin akwai su. Tun safe suka hallara a gidan suka fara, ana yi ana hira. Can gidan AB kuwa su huɗu ne a tsaye a cikin gidan, da Dadi da AB da Sadiq da abokin Dadi. Kasancewa sun kwana biyu rabonsu da su zagayo ginin suna ta kallon sa, saboda kaf gine-ginen da ke gurin anguwan babu wanda ya kama kafar na AB a iya tsaruwa. Tun daga compound ɗin gidan zaka fara ba idanunka abinci har ka shiga asalin katafaren falon. Wow, masha Allah! Wani style ne na gidan sama da aka yi masa ado da wasu ƙarafuna kamar na silba. Falon ma keki ne. Daga cikin bango kuwa wani katafaren TV ne wanda kamar zaka kira mutum ya amsa. Ga wasu fitinannun kujerun su ma sun haɗu sosai. Wani purple ɗin carpet ne ya mamaye falon, shi ma yayi kyau. Ga wani haɗaɗɗen labule mai masifar kyau. Haka can dining area shi ma komi a kintse yake, masha Allah. Store ɗinsu kuwa a cike yake da kayan abinci. A can sama ɗakuna huɗu ne, ɗaya na Habiba, ɗaya na AB, ɗaya na ajiyar abubuwa, sai ɗaya kicin, sai falo kuma ɗakuna biyu da ɗaki ɗaya da kicin cikin falon da ɗan ƙaramin store a cikinsa. Komai dai masha Allahu kamar a USA. Gidan Momi kam ya cika sosai, har da momin Sadiq ta zo. Ƙawayen Momi, dangin Dadi da maƙotansa. Abincin ranar da za su ci a restaurant aka yi odan su. Haka washe gari wasu sun kwana, wasu kuma sun koma gida da safe suka dawo. Katon ɗin kwalin Peak aka fito da shi daga store da Milo na ƙaton gwangwani, sai siga a cikin wani babban bokiti. Indo ma ta sha aiki tunda ta yi sallar asuba take soya ƙwai ita da ƙanwar Momi har gari yayi haske. Bayan sun haɗa ruwan Lipton wanda ya sha kayan ƙamshi sosai, sannan suka saka madara da Milo da suga, kowa ɗiba yake. Sannan ga bread da wainar ƙwai, haka suka dinga ci. Daga nan kuma aka shiga yin aikin gyaran gida, dan ma dai babu wani wasanni da za su yi sai amarya ta iso. Washe gari Asabar, rana ba ta ƙarya. AB da Sadiq tuni sun shirya cikin plan ɗin AB. Abokansa su biyar ɗinkuna iri ɗaya suka yi. Idan ka cire ango da bakinsa ya ƙi rufuwa ko meye dalili oho. Hatta Dadi da Momi sun ji daɗin ganin sakin jikin da AB. Sannan aka fara gudanar da hidimar biki, bai yi halin nasa na gaddama ba. Tuni mutanen ƙauye 'yan ɗaurin aure sun iso. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Habiba da Abu Basit a babban masallacin Madobi ta jihar Kano. Ku zo ku ga irin tarin jama'an da suka halarci ɗaurin auren. Abin ba a magana. Daman biki ne na manyan mutane masu faɗa aji. Haka abokan ango su ma 'ya'yan masu faɗa aji ne. Sannan dukkaninsu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu gurin ba da gudunmawa. Duk da yin hidimar biki ko wani ɗigo na dukiyar Dadi ba a kankara ba. Daga nan suka dawo da amarya zuwa Abuja. Kai tsaye gidan Momi aka wuce da ita har da wasu daga cikin mutanen ƙauye. Kowa sai masha Allah yake da ganin gidan Momi. Ni ko na ce dan ma ba su ga Habiba ba. Ɗaki guda aka ba wa mutanen ƙauye. A can ɓangaren AB yana ta fama da jama'ar da suka kwana a ɗakinsa. Ɗakin a cike yake maƙil. Bikin AB dai ya tara al'umma daban-daban. Kasancewa isowar dare suka yi yasa Habiba bata ga komai ba, amma a yanzu bata wani saki jiki da mutane ba, kasancewa tunda aka ɗaura mata aure take jin ta duk a takure. Ko meye dalili oho. Bayan sun huta aka kawo musu farfesun kan saniya da tuwon shinkafa da miyan agushi, sai kayan ti da biredi da soyayyen dankalin turawa da ƙwai. Gyangyaɗi Habiba take tana jin ƙamshin farfesu ta wani zabura. Mutanen da ke zaune a cikin ɗaki duk sun tsorata suka ga Habiba ta yo kan food flask, cewa take, "Ya san a zuba min nawa." Gwaggo ita ma da ta zo Abuja ta ce, "Ke wai har yanzu baki hankali ba ne?" Habiba ta ce, "Idan ana maganar cin nama da kayan daɗi, a kira ni da kowane irin suna duk zan ɗauka." Ta yi magana tana buɗe food flask ta dangwalo romo da hannunta wanda aka yi mata landan tsaffi don har ƙafar ta ja ne zuwa idon sahunta. Shi suke kira da dungulmi. Ganin za ta wuce gona da iri ya sa ta ƙanwar innarta matsowa ta ce, "Wallahi kin ci rabonki." Habiba ta cika baki da nama ta ce, "Haba ke kuwa Haliliya, ki zo birni a saboda ni sannan ki ci arzikin hawa mota, ga waɗannan kayan daɗin da aka baje muku ban sa ido ba kawai don na ci nama." Kafin su lura ta ɗauke food flask ɗin ta arce da uban gudu tana lalaban gurin guduwa. Kawai ta tura ƙofar toilet ɗin falo aiko ta shige. A fili ta ce, "Kai, masha Allah, wannan guri mai sanyi da ni'ima haka." A saman toilet ɗin ta zauna tunda ta gan shi yayi kamar kujera. Hannu baka hannun ƙwarya take cin naman tana kwarfan romo da hannunta. Wani irin lumshe idanu ta yi ta buɗe tana cewa, "Allahu akbar, gidan daɗi. Ashe arziki ne yake ta uban kirana. Iyehuhu, ga ni a birni gidan 'yan gayu, sai abin da na zaɓa zan ci. Su kuwa waɗancan da suka zaɓi son zuciya da cin zali su je su ƙarata.
Waɗancan abincin ban musu farin sani ba kamar wannan naman. Ta ci gaba da cin naman ta cikin food flask ɗin, amma ta kusan rabi. Hannunta ta kai gurin kumatunta ta lumshe idanu kafin ta ce, "Yasin, a halin yanzu ciwo suke min, na shiga uku, haƙorina, ba ku yi min adalci ba, kuma ba komi na ci ba, kuma Yasin, ba zan kuma ci ba. Na gwammace in kwana a wannan ɗakin. Gobe idan Allah ya kai mu na fita in ga me aka sake dafo min." Ta yaye babban ɗan kwalinta da aka rufe mata kai da shi ta shimfiɗa a ƙasa, sannan ta kwanta tare da janyo food flask ɗin a gabanta tana rungume da shi. A can ɗakin 'yan ƙauye sun fita ba su ga Habiba, sai suka fara tunanin ko dai tana gurin Momi ne. Kar su cika tambaya su yi baƙunta, shi sa suka koma suka yi shiru. Ita ko tana kwance har yanzu bacci bai ɗauke ta ba. Tunanin innarta take da kuma babanta. Sosai ta ji kewarsu, amma idan ta tuna da kular da ke gabanta sai ta sake rungume ta tana murmushi. Can zuwa anjima wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta mai cike da mafarkan iyayenta. A cikin mafarkin nata ne ta yi mafarkin gashi an sace kulan naman da ke gabanta. Ai firgigit ta tashi zaune ta ga romo ya wanke mata jiki. Zara idanu Habiba ta sai kuma ta fara kuka ta tashi zaune kafin ta ce, "Oh, jikina ya bani akwai masu bibi wannan farfesun, don haka gara in cinye kawai." Da sauri da sauri ta dinga ci har ta gama, sannan ta rufe ta koma ta kwanta. Har yanzu jikinta da romo, har aka kira sallah asuba bata farka ba. A cikin baƙin Momi da suka kwana wasu suna ta neman toilet. Momi ta ce akwai wani a falo. Ko da suka je suka ji ƙofa ya ƙi buɗewa, ba su sake bi ta kansa ba, suka wuce suka koma bedroom ɗin Momi da ɗakin baƙi. Abin da ya ba 'yan ƙauye mamaki, har ƙarfe 7 ba su ji motsin Habiba ba. Dan har Momi ta shigo sun gaisa sai suka yi nauyin bakin ba su tambaye ta ba. Har Momi ta koma ɗakinta ta dawo ɗakin nasu ta ce, "Ina Amra take? Na ga kamar ban ganta ba." Momi ta yi magana tana neman guri a saman kujera ta zauna. Goggo ta ce, "Ai na yi tunani ta kwana a gurinki ne, rabonmu da ita tun jiya." Momi ta zaro idanu kafin ta miƙe cike da tararrabe inda Habiba ta shiga. Momi ta fito tana ciki a can cikin toilet. Habiba ta yi bugu har ta gaji, ƙofa ta ƙi buɗewa. Ga key a jikin ƙofa, ba ta yi azancin murɗawa ba. Kasancewa toilet ɗin yana da zurfi yasa da ta dinga bugawa amma ya ƙi buɗewa. Durƙusawa ta yi a bakin ƙofar tana kuka, ga wata uwar yunwa da ke addabarta. Gashi ba ta da juriyar yunwa ko kaɗan. Har compound Momi ta duba bata ga Habiba ba. Hankalinta ya yi matuƙar tashi na rashin ganin Habiba. Wayar AB ta kira, ringing ɗaya ya ɗauka, lokacin yana tare da abokansa a part ɗinsa, kasancewa akwai waɗanda ba su koma ba. Momi ta ce, "Abu Basir, ba a ga amarya ba."